Ibada. Malam Ibrahim, sai a karanta tambaya ɗaya ko biyu ko sai mu shiga karatu don kada mu cinye lokacin ko.
Malam, kafin mu kutsa kai tsaye ga tambayoyi, akwai lambar da muka ware don tambayoyin Ramadana kawai.
Kuma na Annur.
A na Annur.
Amma ba a hannuna take ba.
Kwamitin tambayoyi su suke lura da wannan lambar, don haka in za ka rubuta tambaya, za ka rubuta ne ta WhatsApp kawai ka turo, insha Allah.
Ku yi.
Tambayar da ma'ana kuma ba a maimaita ta a shekaran da ya gabata ba, insha Allah za a karanta.
Ka ban dama in yi magana?
Na'am.
To, ina zan yi aiki da daman na wayar da kan mutane. Sau da dama sukan ce a'a, wai sun tura min sako a waya ban amsa musu ba. Na farko tukunna, ina kake da tabbaci in kai sako waya ta ce? Ni dai layin da na san an yi rijista da sunana a duniya, sunana abin da nake tunawa ƙwaya ɗaya ne duk duniya, kuma MTN ne, shine wanda aka yi da sunana, kuma ya fi shekara 15 a hannuna. Akwai wasu layuka da aka yi rijista da foundation. Akwai Alwalidain Charitable Foundation, akan letterhead akwai. Ni nake kula da foundation, amma ba ni ne mai namban ba. A foundation na sunana akwai telephone numbers da ake samu ko a jikin letterhead ko wani abu, ba a hannuna yake ba. Office ɗinmu na consultancy services da ake yi, akwai telephone numbers, ba a hannuna suke ba. So sau da dama wani zai ɗauki telephone number akan ko letterhead ko wani ya bashi, bai sani ba, sai ya ɗauka nawa ne. Wata ran kana iya yi wa ya zama ka kira a haɗa ni da kai a wayan mu yi magana, wanda yake kusa ko ka kira ya ɗauka ya miƙo mini, ko kuma sanadi ya sa wai tana kusa da ni a kira ban san na waye ban ɗaga, yana iya yiwa. Amma asalin layi na a duniya da aka yi rajista da suna na ƙwaya ɗaya ne. Mun fahimta da kyau? So da haka in ka samu wani layi, in dai ba ni na baka ba, to kar ka zarge ni akan ka kira ban ɗauka ba, don mai yiwa ba ni nake riƙewa ba. A layukan nan da na kira akwai wanda ban taɓa magana da shi ba ko sau ɗaya a duniya. Amma waɗanda suke riƙe da shi ɗin watakila wakilanmu ne akan foundation ko a office ko abin da ya kama da haka. So su kuma duk abin da suka gani in bai shafi abin da aka yi don shi ba sa amsawa. In na foundation ne na Alwalidain, ka shigo abin da bai shafi foundation mu'assasa ba, mai hada su da shi? In office ne na neman kuɗi, tunda mu 'yan kasuwa ne, in suka ga abin da bai da alaka da wannan, ya shafe su ne? Bai shafe su. Da haka in kana nema ka neme ni kai tsaye ka ce, "Malam, ban nan banka ka gani." Kuma duk da haka a mana uzuri. A waya na in na kunna waya lokaci za ka ga text sun shigo da yawa, duk ƙoƙarin ka ba za ka iya reply ɗinsu ba saboda yawan su. Amma dai ina da ɗabi'ar ko private number aka kira a layin da na san nawa ne na ba wa mutum, ko private number ne, ni ba na share, ina ɗagawa. Dan wanda ya yaudare ka ne ka ɗauka cewa wai private number ne. Mu private din a wurin mun sai da za mu san waye ya kira. Kai ne a wurin ka private, amma duk inda ka ɓoye number a duniya ka kira, in ka faɗi abin da ya dace a gano ka, matuƙar ba cikin babarka ka koma muka maka kara ba, wallahi za mu tono ka. Eh, yan dagaji ne a ICT za su ce mu kan an kira mu da private mun shiga uku. A'a, mu ba mu shiga ba, inda Allah ya tsaye da mu a nan muke. An gane wannan da kyau ko? So a yi haƙuri a kan telefon. Yanzu wani matakila a daidai karatun da muke yana kira a waya, ina shigowa na ji waya tana ringing, sai na cire aljihu kuna kalo, sai na kashe ta. Zai yi ina karatu na amsa masa? Ba zai yi ba. So a riƙa kuma fahimta cewa mutane harkokin suna bambanta. A Ramadana muna da harkoki da yawa da muke. Yanzu mun zo karatun nan, gobe da safe ina da lecture insha Allah. Masu sha'awan bi online za su iya yi, Fola Adeyola Ramadan series, zan yi lecture a wurin. Kuma baya ga haka akwai tarawihi in an shiga nan gaba, akwai tahajjud, bayan nan kuma akwai harkoki na ofis na neman abinci da makamantansu. So a yi haƙuri, yadda ake zuwa a nemi abinci, mu ma muna fita neman abinci. Mun gode wa Allah, kuma Allah yana ba mu. So ba kullum lokacin ne kawai aikinmu shine magana da waya ba. Akwai lokacin waya, akwai lokacin tafsiri, akwai lokacin tarawihi, akwai lokacin iyalai, akwai lokacin tilawan Qur'ani, akwai lokacin neman ɗa'ami.
Na'am, nambar wato ita ce wadda za a rubuto tambaya ta WhatsApp. Zan karanta sau biyu, ɗaya da Hausa, ɗaya da Turanci. A 08159202126.
Sifiri fa larabci ne, babu takwas babu shine Hausa.
Sai 08159202126. Tambayoyi masu ma'ana insha Allah za a karanta.
In an kawo mara ma'ana sai ku ki karantawa ai ko?
Na'am.
Na malam, mai tambaya ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum malam." Yake cewa Allah ya gafarta wa iyayen malam da na alaramma, kuma da dukkan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Yake cewa Allah ya saka wa malam da alaramma da alkhairi, ya kuma haɗa mu a gidan aljanna gaba ɗaya. Yake cewa tambaya ta ita ce, ta yaya ake haɗa sahu a sallah, malam? Domin abin da na lura a masallacin Harami ba sa matsa kansu kamar yadda muke matsa kanmu a Najeriya. Har ya kasance wasu masallatan namu ba ka iya zaman sallah cikin natsuwa saboda matsin sahu. A sha ruwa lafiya.
To, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Addu'a da mai tambaya ya kamar yadda aka karanta ga iyayenmu da na aramma, Allah ya amsa mana, ya jikan iyayenmu, Allah ta'ala ya gafarta musu. Kuma iyayenku da suka rasu, Allah ya gafarta musu, rayayyu kuma Allah ya raba ku da su lafiya. His Excellency, abokin karatu na Malam Dikko Raɗa, mahaifiyarsa ma babu lafiya. Don Allah mu mata addu'a, Allah ya bata lafiya. Mahaifiyarsa kuma uwa gare mu gaba ɗaya. Allah ya bada lafiya, Allah ya sa jinya ya zama kafaran zunubai ne, Allah ya ɗaga kafaɗunta. Dukkan wani wanda iyaye ba lafiya, su ma Allah ta'ala ya ba su lafiya. A tambayar da na fahimta shine akan hada sahu, ta yaya za a yi sahu? Sannan kuma a Saudiya ya ga ana buɗe sahu, ba a hada kafa, amma anan kuma ana yi har a matsi juna gaba ɗaya. Ibn Uthaymin rahmatullahi alaihi a cikin mashhurin littafinsa na Asharhul Mumti' ala Zadul Mustaqni, a volume na 3, shafi na 6 zuwa shafi na 7, yana cewa fa inna taswiyata sufuf, lalle daidaita sahu wajibi ne, daidaita sahu wajibi ne. Har ya ce fa innal jama'ata, lalle su mutane, athimuna bitarkihi, idan ba su daidaita sahu ba a wurin Allah suna zama masu zunubi a sallah. Idan suka yi sahu bai daidaita ba, suna zama masu zunubi. In mun duba Sharhul Mumti nasa, mujalladi na 3, shafi na 6 zuwa na 7, Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih bin Muhammad bin Sulaiman bin Abdurrahman bin Uthman bin Abdullahi bin Abdurrahman bin Ahmad bin Muqbil Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, ya ce haɗuwan sahu wajibi ne. Akwai takaici yadda mutum zai je aikin haji ko umra ko ziyara, ya ga in ya haɗa sahu da mutane farare suna janye kafarsu. Wani ma sai ka, in ba a yi sa'a ba, sai ka muzanta mar zato kamar yana kyamar ka ne. Bil hakika haɗa sahu da daidaituwansa wajibi ne. Ibnu Usaymin rahimahullah kafa hujja na cewa wajibi ne da hadisai na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam da yawa. Daga ciki akwai hadisi na Anas bin Malik radiyallahu an, da manzon Allah tsira da aminci su tabbata da yake cewa sawwu sufufakum fa inna taswiyata sufuf min tamamis salah. Wannan hadisi ya zo a Bukhari a hadisi na 690, ya zo a Sahihu Muslim a hadisi na 433, cewa ku daidaita sahu domin daidaituwan sahu yana daga cikan sallah. Idan ba a daidaita sahu ba, to sallah ba ta cika ba. Idan muka duba a Muslim hadisi na oke wanda ma yake bayan wannan zai zama 432, cewa yi fala takhtalifu fatakhtalifu qulubukum, kar ku saba sahu, don in ba ku daidaita kafafuwanku ba, to za a jarrabe ku da zukatanku ma za su saba. Shine sai ka ga mutane a sahu ɗaya suna sallah, amma alƙiblarsu ba ɗaya ba, zuciyarsu daban, wane na gaba da wane, wane na hassada da wane, wane na ƙiyayya da wane. Abin da ya kai ya raba al'umma da wanda bai kai ba duka sai ya raba al'umma. Abin da ya kai a yi musu da wanda bai kai ba sai a yi, sai al'umma ta tarwatse. Saboda me? Saboda idan masallata ba sa haɗa sahu yadda ya dace, wannan rabuwan sahun yana raba zukatansu. Shine irin halin da muke ciki yanzu a Najeriya da sauran ƙasashe. Kowane abu aka kawo sai kaga muna ta sabawa da juna, ana baƙaƙen maganganu, ana cin mutuncin juna, ana yi wa juna ƙazafi. Ko fatawa aka yi, wani kana yana ya naɗa tarko yana jira, daga an yi sai ya dirka a kai. Ba haka aka koma ba? Menene alkhairin da ke cikin wannan? Har ma saboda saɓanin zukatan ne, Ba a tunanin wai akwai wani abu da za mu ɗauki matsaya tamu ɗaya a matsayin al'umma. Yau ko shugabanmu na musulman duk Najeriya ne, shine mai alfarma Alhaji Dr. Muhammad Sa'ad Abubakar the Third. Yau idan ya ce ai kaza, wani zai ce shi ba zai yi ba. Kuma mun amince shi ne shugaban musulmai a Najeriya, amma ya faɗa wani zai musu. Saboda me? Saboda duk sharrin saba sahu na kawo wannan. In da za mu riƙa daidaita sahu, wallahi alladhi la ilaha illa huwa, sunna gaskiya ne. In mun saba sahu, zukatan za su saba. In mun daidaita, Allah zai takaita wannan sabanin zukatan. Sunnar Allah gaskiya ce. So da haka mu tsaya mu tabbatar da duk inda za mu yi sallah an haɗa sahu. Kuma sahu ba ƙaramar yar yatsa ake haɗa ba, duka kafar ake so ta riƙa haɗuwa. Sai dai wanda ke da uzuri na shekaru ko yarinta ko rashin lafiya ba zai iya ba, wannan an ba shi uzuri. Ko a zaune sallah babu laifi ba ne, ko a kwance sallah ba laifi ba ne. Shi yasa akan ba da uzuri ga wanda ba su iya yi, har masallatai su zo da kujera su zauna su bi sallah. Kaga a wannan halin haɗa kafan yana da wahala, amma matuƙar ba haka ba, to wajibi ne mu yi ƙoƙari mu tabbatar da a duk inda za a yi sallah mun haɗa kafafuwanmu, kuma daga farkon kafa zuwa ƙarshe. Wannan zai taimaka sai ga kafaɗinmu su ma sun haɗu. Wannan kuma zai taimaka saɓani da gaba da ƙiyayya da hassada tsakanin al'umma sai ya ragu. Allah ta'ala ya takaita waɗannan cututtuka a zukatanmu. Allah ya haɗa zukatanmu akan gaskiya, ya kuma nisantar da mu daga rarrabuwan zukata. Wallahu ta'ala a'lam. Amin, na'am.
Malam, mai tambaya ta biyu yake cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi, malam."
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya ce da fatan an fara azumi a Najeriya lafiya.
Amin.
Ya ce, "Malam, ina karatun PhD a South Korea, kuma ba za mu fara azumi gobe ba, za mu fara azumi yau ba sai gobe Sunday. Amma Saudi Arabia da Najeriya yau suka fara azumi. To malam, ina so na tafi wato Saudi Arabia a last 10 days na Ramadan. Idan suka yi azumi 29, yaya azumi na zai kasance? Saboda ni 28 ne da kuma sallah na. Please malam, a sha ruwa lafiya, Allah ya ji iyaye malam."
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan na fahimci tambayarsa daidai da injiniya ya karanta yanzu, shine cewa yana South Korea, ba su fara azumi yau Asabar ba, za su fara azumi Lahadi gobe insha Allahu ta'ala. Sha'aban kenan, maybe ta cika 30 a wurinsu. Amma kuma zai fara azumi a South Korea, zai tafi umra, ya hajji, ya yi sallah a can. Saudiya kuma sun riga sun fara azumi yau kamar yadda mu muka fara a Najeriya. Yaya azuminsa zai kasance? Yaya sallarsa za ta kasance? Ko a jiya amma wata tambaya mai kama da haka online, ina ga daga Japan ne ina zato. Wannan daga Japan ne, saboda ƙasashen can da dama ba su fara azumi ba, irin South Korea, North Korea, Japan, Australia, New Zealand, a wata riwaya haɗa Malaysia ba su fara ba, da su suna can ƙarshe ne ta gabar. So da yawansu ba su fara ba ta waɗannan wuraren, su Thailand duka. Akwai manyan fatawoyi da malamai suka yi, duka dai ma'anar ɗaya ne. Akwai Almausu'a Alfikihiyya a volume na 28, shafi na 73, da kuma Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya da ke ƙasar Saudi Arabia, su ma sun amsa fatawa ɗin a volume na 10 a namba shafi na 102, cewa za ka fara azumi ne da ƙasar da kake a can. Gobe kenan za ka tashi da azumi. Sannan kuma za ka yi sallah ne da ranar da Saudi Arabia za ta yi sallah. Azuminka shine irgen inda kake South Korea a yanzu. Don haka ba za ka fara Asabar da Saudi ba, za ka fara ranar Lahadi ne da South Korea. Amma in ka je Saudiya kuma, to ran da za su yi sallah, ranar za ka yi sallah, ba ran da South Korea za su yi sallah ba. Dogaro akan wanda suka ce daman matsala akan jinjirin wata an daɗe ana tambaya. Qur'ani ma ya ce yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj, kamar yadda yake Bakara aya ta 189, cewa daman tambaya akan wata Qur'ani ma an yi ta tambaya, yana sauka, Qur'ani ya amsa, fiyayyen halitta ya amsa. Kuma so ƙara kafa hujja da hadisin Kuraib na Ummul Fadl, wanda ya je wajen Muawiya inda aka samu sabanin ganin wata tsakanin kuma ƙasar Siriya a wancan lokacin. Da kuma sun kafa hujja na cewa Haka za ka yi azumi ɗin da kuma yin sallah, dogaro da hadisi na Bukhari da ke cewa sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Hadisin yana cikin Aljami as-Sahih na Imam Bukhari, hadisi na 1891, cewa ku fara azumi ranar da aka ganshi. Aka ganshi a ina? A garin da kuke. Ku ajiye azumi ku yi sallah ranar da aka ganshi. Wane gari? Na garin da kuke. So yana magana akan garin da kake, ka riƙa bin ganin wannan gari din. Kuma shi yasa Qur'ani yake cewa faman shahida minkum ash-shahara falyasum, wani ɓangaren aya ta 185 a Bakara. Wanda ya shaida to yayi. A wannan lissafi kuma abin da zan ƙara shine, zaka ɗauki azumi ran Lahadi daga South Korea ko duk ƙasar da kake, amma sai kai sallah a Saudiya ran da aka yi. To kaddara kuma Saudiya sun ɗauki, kai ka ɗauki azumi ranar Lahadi, Saudiya sun ɗauka Asabar. Ran da aka yi sallah a Saudiya sai zama kai azuminka 28 ne, su kuma Saudiya sun yi 29. Yaya za ka yi ran sallah? Malamai suka ce za ka ajiye wannan azumi ka yi sallah da su. Bayan kwanakin sallah sai ka rama azumi guda ɗaya. Me dalili? Saboda a Musulunci babu wata mai 28 days, babu da wata mai kwana 28. A Gregorian akwai February, wani lokaci 28 ne, amma a Musulunci babu. A Musulunci dukkan wata mafi kankantan kwanaki 29, mafiya yawa 30. Ba mu da wata mai 31 days a Musulunci. Akwai. Mun fahimta da kyau? To kaddara kuma South Korean, a Saudiya da kaje can, su suka yi 30, azumi 30. Mafhum? Sai suka yi azumi 30. Don haka kai ya zama nawa kai? 29. To anan babu rama ko azumi ɗaya a kanka, saboda akwai wata mai 29 days. So tun da Saudiya sun ajiye a 20, a 30 days, kai kuma ka riga ka yi 29, to anan ba sai ka rama ɗaya ba. To kaddara kuma South Korea sun ɗauki azumi Juma'a inda kake, Saudiya sai aka ɗauka Asabar, sai kuma ka tafi Saudiya ɗin, sai ya zama da ka je Saudiya sai ya zama suran da suke azumi 29, kai 30 ne. To dole ka kuma yi azumi 30 ɗin, ko da ku su 29 ne. In suka yi ajiye suka yi sallah a ranar 29, washe gari 1 ga Shawwal kai ma sai kai sallah da su. To kaddara ba a ga wata ba, sai wata ya cika kwana 30 a Saudiya, kai kuma ranar azumin ka nawa ne? 31. To ba za ka ajiye azumi sai ka yi 31. Ko da ka wuce ba za ka ajiye ba. Saboda me? Saboda hukuncin Saudiya ne ke aiki yanzu a kanka. Ko 31 ne sai ka yi shi a haka. As long as suna azumin, babu dama ka ce to ai mu a ƙasar mu an kammala. A'a, wancan hukuncin ne yake aiki a kanka. Mafhum? Tayyib. Kuma ɗaya ne da kaman shan ruwa. In ka kula, Saudiya suna riga mu shan ruwa kaman da awa 2. Idan ka tashi akan jirgi a nan wurin, a cikin jirgi, sai ka ɗauki azumi kai suhur a Abuja, sai jirgi tashi da kai ƙarfe 10 na hantsi, sai kai ka Saudiya, sai ka isa kaman ƙarfe 3 Najeriya, a Saudiya ƙarfe 5 ne. To idan za ka sha ruwa, ba za ka jira shan ruwan Najeriya ba, za ka yi buɗe baki da ƙasar Saudi Arabia ne. Duk da za su riga Najeriya inda ka yi suhur ɗin mai shan ruwa, yanzu hukuncin Saudi. Kuma haka ne in kana dawowa, ka yi suhur a Saudiya, sai ka taho Najeriya, lokacin da ka iso Najeriya ƙarfe 5 na yamma ne, a Saudiya 7 ne na yamma, an riga an sha ruwa. To ba za ka sha ruwa da Saudiya ba, za ka sha ruwa da me? Da Najeriya ne, sai ka jira lokacinmu. Mafhum? Tayyib. Waɗannan su ne hukunce-hukuncen a dangane. Ina fatan an fahimta da kyau. To wallahu ta'ala alam.